Kwamitin da gwamnatin jihar Borno ta kafa domin raba kayan tallafi ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a Maiduguri ya miƙa rahotonsa, inda ya ce ya raba kuɗin da ya kai naira biliyan 18 da iyalai 101,330. Sai dai RFI Hausa ta gano cewa wasu daga cikin waɗanda wannan ibtila'in ya shafa sun ce ba samu komai ba daga abin da kwamitin ya ce ya raba. A ranar 10 ga watan Satumba shekara ta 2024 ne ibtila'i ya auku, wanda ya haifar da asarar rayuka da dukiyoyi masu tarin yawa, ta da lalata gidaje da kasuwanni, inda mutane da dama suke neman mafaka a wasu sansanonin 'yan gudun hijira na wucin gadi, yayin da wasu ke garan bawul a kan tituna. Ƙasar Koriya ta Kudu ta baiwa jihar Bayelsa tallafin inganta noma ta hanyar horar da manoman jihar a ƙarƙashin wata yarjejeniya da suka kulla a baya-bayan nan. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Bayelsa da ke kudu maso kudancin Najeriya ke ƙoƙarin aiwatar da matakan kawo sauyi kan harkar noma ta hanyar mai da jihar kan gaba wajen haɓaka noman shinkafa. Shiga da alamar sauti. Ruwa ta Najeriya ta bar tabbaci kan yadda take aiki tukuru domin ganin an samu karuwa haƙo ɗanyen mai a ƙasar nan daga ganga miliyan 1.800 zuwa miliyan 3 a kowace rana. Babban hafsin sojin ruwa na Najeriya, Vice Admiral Emmanuel Ogalla, shi ya bada tabbacin haka a lokacin da yake ƙaddamar da aikin dakarunsa da ke yaƙi da masu sata ɗanyen mai ƙarƙashin Operation Delta Sanity kashi na biyu a Fatakwal. Ogalla ya ce wajibi ne a cika umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin tabbatar da haka. A cewar sa, tun lokacin da aka ƙaddamar da rundunar yaƙi da masu sata ɗanyen mai da masu fasa bututu an samu raguwar masu aikata laifuka, kuma an samu karuwar gangar ɗanyen mai da ake haƙowa daga miliyan 1.400 zuwa miliyan 1.800 a kowace rana. Babban hafsan sojin na ruwa na Najeriya, Vice Admiral Ogalla, ya ce sun fara shirin tabbatar da ganin an cimma burin fitar da gangan mai miliyan 3 ko sama da haka a kowace rana. A nashi ɓangaren, babban kwamandan sojin ruwa na Najeriya da ke kula da gabashin ƙasar, Riya Admiral Sahid Akinwande, ya ce aikin dakarun nasu na Delta Sanity an fara shi ne a watan Janairu kuma ya kawo babban ci gaba wurin daƙile sata ɗanyen mai a ƙasar. Ya ce sun samu nasarar kama mutum 315 da ake zargi na aikata laifukan sata ɗanyen mai da kuma bankaɗo matatun man fetur da aka samar ba bisa ƙa'ida ba, kimanin guda 468. Gwamnatin jihar Kano ta bi sahun al'ummar jiha wajen taya Kanawa murnar ganin wannan shekara da fatan ganin ƙarshen ta lafiya. Mataimakin gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam, da ya wakilci gwamna a bikin shigowar sabuwar shekara a filin wasa na Ƙofar Na Isa, ya ce shekarar 2024 cike take da ƙalubale da nasarori, inda ya taɓo batun yadda gwamnan Abba Kabir Yusuf ya samu nasara kan Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Kwamar Aminu Gwarzo ya ƙara da bitar wasu daga cikin ayyukan da gwamnatin Kano ta samu a nasarar yin su a ga Kanawa, kama daga na lafiya da abubuwan more rayuwa da sauransu. Mukarraban gwamnatin da dama ne suka halarci taron, ciki har da shugaban majalisar dokokin Kano Jibril Ismail Falgore. A daidai lokacin da aka shiga wannan sabuwar shekara ta 2025, al'umma sun buƙaci gwamnatoci a kowane mataki su dubi halin matsin tattalin arziki da ake ciki, musamman da ya shafi hauhawar kayan masarufi, domin ɗaukar matakin gyara. A saƙon jama'a na sabuwar shekara sun shaida Premier Radio cewa tashin kayan masarufi da na man fetur na daga cikin abubuwan da suka jefa ƙasar nan cikin damuwa. Al'ummar ƙasar nan sun yi alkawarin ci gaba da yi wa shugabanni addu'a domin samun zaman lafiya a kowane lokaci. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ta jihar Kano KCSF ta buƙaci gwamnatin jihar Kano ta hanzarta kafa hukumar masu buƙata ta musamman a jihar. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin Comrade Muhammad Bello ne ya buƙaci hakan yayin taron manema labarai da suka kira yau a cibiyar 'yan jaridu da ke nan Kano. Comrade Salisu Yusuf shine sakatare janar na gamayyar ƙungiyoyin, ya yi ƙarin bayani game da haka. Comrade Salisu ya ƙara da cewa tasirin jinkirta kafa hukumar na jawo koma baya ga masu buƙata ta musamman da Kano baki ɗaya. Taron ya samu halartar masu ruwa da tsaki ta ɓangarori masu dama, daga kama daga masu buƙata ta musamman, 'yan jaridu daga ɓangarori da dama a nan Kano. Nan kuma rahotanni sun ce an gano yadda sama da mutane 10,000 ke zuwa domin ganin likita guda ɗaya ƙarƙashin wata bishiya a ƙauyen Baita da ke yankin ƙaramar hukumar Geza a nan jihar Kano. Wata mata aure, Aliya Alkasim, wadda ta kawo jaririyarta mai fama da rashin lafiya, fuskarta cike da damuwa na fatan samun waraka tare da taimakon likitan ƙarƙashin wannan bishiya. Ta shaida wajiyar mu cewa mazauna wannan wuri na fama da ƙalubalen rashin asibiti, saboda idan yara ba su da lafiya sai a rasa inda za a kai su. Sama da shekara 10 kenan da wannan bishiya ta zama cibiyar kula da lafiya a matakin farko a garin na Baita, sai da yawan al'umma 8,000 ne. Ƙarƙashin bishiyar ake shimfiɗa tabarma da mutane ke zama domin bin layin ganin likita, kuma haka al'amarin yake a kowane yanayi na zafin rana ko sanyi ko ma damuna. Bayan lalacewa asibitin shaka tafi da gwamnati ta gina shekara 30 da suka gabata, yanzu mutanen yankin sun dogara da wani shago mai ɗaki biyu ƙarƙashin wannan bishiya domin duba lafiyarsu. Al'ummar garin Barkum da ke yankin ƙaramar hukumar Bunkure sun buƙaci a kawo musu ɗauki sakamakon yadda suka shafe fiye da shekara 5 ba tare da sun ga hasken lantarki ba. Sun bayyana hakan lokacin da suke zanta da Premier Radio, inda suka ƙara da cewa rashin lantarkin na kawo musu kuma baya ga ci gaban harkokin rayuwarsu. Yankunan da matsalar lantarkin ta shafa sun haɗa da cikin garin Barkum da Kumurya da wasu garuruwa da ke makwabtaka da yankin Bunkure. Sai dai shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, Alhaji Aliyu Muhammad Barkum, ya ce majalisar na sane da wannan matsala, kuma ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba za a fara aikin gyara lantarkin tun daga Wudil zuwa yankin na ƙaramar hukumar ta Bunkure. Mazauna garin na cewa ɓata gari kuma na ci gaba da sata kayan rarraba wutar lantarki, musamman wayoyi da sauransu. Tsohon mataimakin shugaban majalisar dokokin Kano, Aliko Sha'ibu Muktar, ya ce rashin aiki na ɗaya daga cikin matsalolin da ke haddasa faɗace-faɗacen daba a jihar nan. Ya bayyana haka lokacin da yake jawabi a wani taron kwamitin da al'ummar unguwannin Sheshe da Sauran Ɗinki da Sharfaɗi suka shirya kan hanyoyin magance faɗan daba. Yayin wannan taro kuma, mai unguwar Sharfaɗi, Malam Awal Uba, ya ce sun yi nazari kan matakan da suka kamata a ɗauka, ciki har da shigowar sauran al'umma domin magance matsalar. Kwamandan ƙungiyar tsaro ta Bijilanti ta jiha, Ambasada Shehu Muhammad Rabi'u, jami'in labaran rundunar Kamilu Jibril Adam Sudawa ya wakilta, ya ce sakacin iyaye wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu na daga cikin matsalolin da ke haddasa faɗan daba. Sakataren ƙungiyar Mahaɗu Mu Gyara reshen unguwannin Sheshe da Sauran Ɗinki da Sharfaɗi, Abdulrashid Rabiu Abdullahi, ya ce an kafa kwamitin ne da nufin magance matsalolin sace-sace da shaye-shaye da faɗan daba a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.